Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan satin. Ni ce taku kamar kullum, Falmata. A wannan satin mun zo muku da tsaraba kamar haka: sharuɗɗoɗi guda shida na mai neman ilimi. Duk wanda yake neman ilimi ko kuma kai ɗalibin neman ilimi ko mai son haddan Alkur'ani, ga nan abubuwa guda shida, sharuɗɗoɗi guda shida da kake buƙata domin cimma wannan burin naka. Sharaɗi na farko shine ka zamto mai kaifin hankali. Kaifin hankali in the sense that akwai natural kaifin hankali, akwai kuma wanda kai ne za ka yi naci wajen yin karatu. Na biyu kuma ka zamto kana da kwaɗayi wajen neman ilimin. Ka kwaɗaitu, especially idan Kur'ani ne, ka yi kwaɗayin haddace Alkur'ani. Wannan kwaɗayin zai taimaka wajen cimma burinka. Sai na uku kuma shine dagewa da ya kuma himmatuwa wajen neman ilimi. Sai kuma na huɗu shine guziri. Abin da muke sai kuma na huɗu shine guziri. Guziri kuma, abin da ake nufi da guziri shine idan kai ka kasance ɗalibin ilimi, dole kana buƙatan kuɗi ko wani abu na sayan takarda da biro wanda za ka rubuta abin da malami ya koya maka saboda kar ka manta da shi. To, sai kuma na biyar. Na biyar shine lazimtar malami, especially idan karatun Alkur'ani ne ko hadisi ko kuma fiqhu da ya danganci lamarin addini. Kana tabbas lalle kana buƙatan malami a kusa da kai wanda zai nuna maka yadda za ka yi ka yi karatu don gudun kar a taɓe. Sai kuma na shida, daɗewa ana yi. Kamar yanzu misali a ce mai son haddan Alkur'ani, za ce wani za ce maka a shekara 5, wani za ce shekara 2. Dole akwai tsarin da za a yi, kuma an fi so kai na yin kullum har zuwa na tsawon wani lokaci. To, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai mun haɗu wani sati mai zuwa. Kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin mu.